A bidiyon mu na yau, insha Allah, zan nuna mana wata hanya wacce za mu yi amfani da ita wajen samun kuɗaɗe wanda ya kama daga 2,000 zuwa sama. Ma'ana ₦2,000 shine adadin kuɗin da zaka iya samu kuma ka cire kayan ka tura shi zuwa bankin ka, sannan kuma zuwa sama duk adadin kuɗin da ka samu inda yayi sama da 2,000 duka zaka iya cirewa insha Allah, kuma cikin sauki wannan abu zaka yi shi. Saboda haka wannan bidiyo insha Allah za mu nuna muku wannan hanya wacce za ku yi amfani da ita a cikin wannan bidiyo insha Allah. Saboda haka idan kana so ka ga wannan abu, ko kuma in ce idan kana so ka samu bayani dalla dalla dangane da yadda zaka gudanar da wannan abu, to ka daure ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To da fari yanzu abin da zamu fara nuna muku, saboda kun san cewar akwai hanyoyi da yawa na samun kuɗi kuma hanyoyi ne daban-daban. To abin da zamu fara nuna muku shine a description na wannan bidiyon. Misali ka ɗauka wannan shine bidiyon da zaka shiga ka je ka kalli wannan abu, ko kuma in ce ka ɗauka wannan shine bidiyon da kake kallo a yanzu. To a daidai nan kamar yadda kake gani ga wata 'yar alama nan, ga ta nan ta ɗan kalli ƙasa haka, wata 'yar arrow. To kawai sai kai clicking akan ta, inda kana yin clicking akan ta kawai zaka ga gashi nan a rubuta ga link din. To wannan shine link din. Misali ka ɗauka shine wannan bidiyon kake kalla, to wannan shine link din. Kawai zaka yi clicking akan sa kamar haka. Bayan ka yi clicking zai tafi da kai, kawai zai watso maka wata fuska kamar haka. To bayan ya watso maka wannan fuskar, abin da ake bukata shine daga nan kawai zaka zo ka saka lambar wayar ka, ka zaɓi lambar da kake so ka yi amfani da ita a cikin abin, ma'ana lambar wayar da kake amfani da ita wacce yanzu tana nan presently tana nan akan layin ka. Kawai za ka yi clicking a nan kamar yadda kake gani, za ka yi clicking sai ka saka lambar taka, ma'ana duka dai lambar da kawai kaga ta yi maka za ka iya sakawa a nan. Misali ka ɗauka wannan ita ce lambar ka, kawai sai ka saka. Bayan ka saka za ka zo ka danna wannan gurin wanda aka rubuta "get code", inda kana dannawa za a baka dama. A nan za ka ga an turo maka code ɗin ta cikin layin ka. Nan kuma gashi za ka ga an baka dama ka saka code ɗinka. Misali yanzu ka ɗauka waɗannan su ne code ɗin da aka turo mana, kawai ka ɗauka yanzu mun saka. Nan kuma abin da ake bukata shine za ka zo ka saka strong password, ma'ana ka ɗauka yanzu wannan shine password ɗinka da kake so ka yi amfani da shi. Misali wannan ka ɗauka shine password ɗinka da kake so ka yi amfani da shi. Bayan ka samu kawai za ka zo ka kai, ma'ana bayan ka ƙirƙiri password ɗinka za ka zo ka nan kawai ka rubuta password ɗin naka ka saka. Misali kawai mu wannan misali muke yi muku, ku ɗauka yanzu wannan shine password ɗinmu, gashi mun saka. Wannan kuma da kake gani ba ruwanka da shi, saboda shine kamar abin nan invitation code na wanda ya gayyato ka, ma'ana namu kenan mu da muka gayyato ka ka zo ka kai rijista. To ba ruwanka da shi, saboda idan ka sauya zai zama ba daidai ba, zai zama na cewa kawai invitation code ne wanda ba daidai ba. Saboda haka ko da a ce ka gama rijista din ka zo ka kai clicking a gun wannan sign up din, za su nuna maka cewa wannan invitation code din ba daidai ba ne, saboda in ba wannan din ba baka san wanda zaka saka ba. Saboda haka wannan ba ruwanka da shi, kawai zaka zo kai clicking a nan. A nan gurin zaka zo ka zaɓi username ɗinka da kake so ka yi amfani da shi. Misali kawai ka ɗauka wannan shine username ɗinka, wanda kawai idan ka zo ka saka username ɗinka kamar haka, to abu na gaba da zaka yi shikenan. Abin dai da muke nufi a nan shine idan ka cike waɗannan bayanan kamar yadda kai gani, nan zaka saka lambar wayarka, nan zaka saka code ɗin da suka turo maka. Bayan ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "get code", kawai za su turo maka code ɗin, sai ka saka code ɗin a nan. Nan kuma ƙasa zaka zo ka zaɓi password ɗinka, ma'ana ka zaɓi strong password wanda ba za a iya hacking ɗinka ba ka saka. Nan ma ka zo ka maimaita abin da ka saka a nan ɗin, ya zama na cewa sun zo su ɗaya, babu wani bambanci. Nan ƙasa kuma kamar yadda muka gaya muku ba ruwanku da shi. Sai nan ƙasa kuma za ku zo ku zaɓi sunan da kuke ganin kawai yayi muku, kuna so ku saka a matsayin username ɗinku da kuke so ku yi amfani da shi. Kawai za ku zo ku yi clicking a nan ku saka, ku rubuta duk sunan wanda kuke so ku rubuta. Ma'ana idan kana da suna, ko kuma in ce idan kana da wata inkiya wanda mutane suke kiran ka, to kawai in kana so ka yi amfani da ita, saboda ba a so ita ma inkiyar ka manta, saboda wata rana za ka iya manta password ɗin naka ko wasu bayananka, kuma a cikin tambayoyin da za a yi maka za su iya sakowa da wannan username ɗin su ce to ka saka username ɗinka idan ka manta duka waɗancan, yanda za ka yi recovering ɗin account ɗinka. To idan ya zama na cewa ka saka username wanda ba shi kake amfani da shi ba, ba kai kake amfani da shi ba, to kaga finally ko da ka zo zaka iya manta. Saboda haka ka nemi wani suna wanda ka sani, wanda ka rike, ko kuma in ce wanda kake amfani da shi a matsayin nickname naka, kawai ka saka shi a nan. Bayan ka gama sai ka zo ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta "sign up", inda kawai kana yin clicking shikenan komai da komai zaka ga ya buɗe maka. To bayan ka yi clicking, fuska ta gaba da zai buɗe maka ita ce wannan, ko kuma zai iya watso maka wata fuska kawai. Misali yanzu ka ɗauka wannan fuskar, zai iya watso maka wannan fuskar. To idan ya watso maka nan, to yana nufin ka gama rijistar ka gaba ɗaya, amma kuma me baka yi sign, baka yi login ba, ma'ana baka saka account ɗinka ba, kawai dai ka yi rijista ne, yanzu kana da account akai. To ya za ka saka account ɗinka? A cikin waɗannan guraren guda biyu kawai zaka zo ka zaɓi duk wanda ya maka, ko wannan alamar message ɗin ko kuma wannan alamar ta share. Kawai zaka zo kai clicking akan duk wacce ta yi maka. To daga nan kamar yadda kake gani gashi nan sun baka damar yadda zaka yi sign in, ko kuma in ce yadda zaka yi login na account ɗinka. A nan gurin zaka zo ka saka wannan lambar taka, inda kawai bayan ka saka lambar ka, abu na gaba da ake bukata nan ƙasa kuma zaka zo ka saka password ɗinka. Bayan ka saka password ɗinka shikenan ka gama abin da zaka yi. Kawai zaka zo ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta login.
Bayan ka yi clicking a nan gurin da aka rubuta login, kamar yadda kake gani, gashi nan sun watso maka cikin gurin, wanda hakan yake nuna cewa yanzu ka yi login din account ɗinka. Kamar yadda kuke gani daga nan sama, gashi nan abin da na samu, abin da na tara daga lokacin da na yi rijista zuwa yanzu, ma'ana adadin mutanen da na gayyato, gashi nan adadin kuɗin da na samu. Duk mutum ɗaya idan ka gayyato, akwai adadin kuɗin da suke baka, wanda da haka da haka kuɗin ka zai kai 2,000 ko sama da haka, wanda kawai cikin sauƙi ga guri an rubuta withdraw, inda kana yin clicking zai buɗe maka, zaka saka duka wasu detail naka na withdraw, ma'ana zaka saka duka wasu detail naka na banki, inda kawai bayan ka saka, ga wani guri inda aka rubuta confirm, inda kana danna kawai za su baka dama ka cire kuɗinka. To yanzu ya za a yi ka samu kuɗin bayan ka riga da ka yi rijista, ka yi komai da komai da kake buƙata? Abu na gaba da kake buƙata ka yi shine wajen samun kuɗi akwai hanyoyi da dama. Akwai abin da ake cewa commission, gashi nan kamar yadda kake gani. Zaka zo ka zaɓi commission ɗin da kake so ka cike, wanda a cikin su, misali kamar yadda kake gani, kawai zaka zo ka zaɓi wanda ya yi maka, zaka zo ka zaɓi wanda ya maka. Akwai wannan wanda zaka cike ₦500 zaka biya, kuma zaka iya biyan 500 ɗin da wannan kuɗin naka da suka baka, wanda kawai za a ce maka ma free ne, saboda duk lokacin da kai rijista za su baka ₦500 kyauta kawai, wacce zaka iya cike wannan commission ɗin da ita. Akwai wannan shi ma zaka iya cikewa, shi ma ₦5,000 shi kuma. Amma dai kawai ni a nan ban ce dole sai mutum ya saka kuɗi ba, saboda ba kowa ne yake so ya shigo application ya saka kuɗi ba, kasancewar akwai application wanda yawanci kuma irin waɗannan application gaskiya dama suna da irin wannan. Wasu zaka ga suna yi, suna yi, ana yi, ana dan samun dan abin da ake samu, lokaci guda kuma su zo su rufe idan suka samu adadin abin da suke buƙata, ma'ana idan suka samu biyan buƙatar su, sai su zo su rufe, ya zamana cewa kawai sun yi tafiyar su. Saboda haka irin waɗannan application ɗin idan ka same su, kawai idan ka zo ka ba wai zuwa zaka ka wani wahalar da kanka wajen wai dole sai ka saka kuɗin ko wani abu makamancin haka ba. Abu mai sauƙi da zaka yi shine kawai zaka yi clicking a nan wannan gurin share ɗin. Gashi nan kamar yadda kake gani sun baka wani link nan, kuma gashi nan sun baka copy. To abin da zaka yi shine kawai zaka zo kai copy na link ɗinka. Gashi nan an rubuta "copy succeeded". Kawai hakan yana nufin ka riga da ka yi copy ɗin link ɗinka kamar yadda kake gani. To abu na gaba da zaka yi kawai shine zaka je ko ka samu misali kamar status na WhatsApp ɗinka, ko kuma in kana da page a Facebook wanda kake gudanar da irin waɗannan abubuwan na koya mutane harkoki ko kuma hanyoyin samun kuɗi a internet, ko kuma idan akwai mabiya da kake da su a profile na Facebook ɗinka waɗanda suke bibiyar ka akan irin wannan abu, ko kuma dai akwai abokanka, duka zaka iya zuwa ka neme su, ka yayyaɗa musu, ka nuna musu wannan abu, yi musu rijista ta cikin wannan account ɗin naka, ma'ana ta cikin wannan link ɗin naka ka yi musu rijista. Duk wanda ka yi rijista akwai adadin kuɗin da za su biya ka, wanda ta haka ta haka zaka tara adadin kuɗin da kake so ka tara, kawai ka cire kayanka. To wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka bi wajen samun kuɗi a wannan application ɗin. Ba wai dole sai ka saka ko sisin ka ba, saboda wani lokacin gaskiya saka kuɗin yana iya zama matsala. Ba wai mun ce ba za ka iya saka ba ne, a za ka iya saka kuma za ka iya samun kuɗi. Kuma wannan application insha Allah ba za su rufe shi kwana kusa ba, saboda ba a daɗe da buɗe shi ba. Saboda haka kaga kafin wannan lokacin za ka samu damar ka ɗan saka kuɗi ka yi abubuwan da za ka samu kuɗin ka. Kamar da yadda kuka sani, akwai irin su application ɗin nan, irin su Earning Club su waye, wanda har yanzu suna nan, kuma irin waɗannan ɗin ne, komai da komai nasu iri ɗaya, wanda hakan yana gwada cewar waɗannan application ɗin gaskiya yawancinsu ba wai damfara suka zo ba, kawai sun zo ne su gudanar da abubuwan su. Saboda da an yi irin waɗannan application ɗin na damfara, shi yasa mutane da yawa gaskiya suke tsoron yi. Amma waɗannan application ɗin alamu sun gwada cewar ba na damfara ba ne, saboda duk irin waɗannan application ɗin dai na damfara ne ba sa iya wuce irin wata ɗaya ko wata 2 ko wata 3, a sun yi bala'in daɗewa ke. Amma yanzu idan ka ɗau irin su Earning Club ɗin nan, zaka ga yanzu sun fi wajen wata 8 ana gudanar da abubuwa da su, kuma suna tallatawa, suna kashe kuɗi wajen tallatawa, suna samun kuɗi. Haka zalika mutane suna samun kuɗi daga gare su, saboda kuɗin da kake sa suna yin business da shi ne, wanda da shi su ma za su samu suke biyan ka abin da suke biyan ka, wanda idan ka gayyato mutane akwai adadin yadda suke biyan ka. Idan mutum ya saka kuɗi a ƙarƙashin ka, akwai adadin yadda za su dinga biyan ka saboda wannan kuɗin da ya saka a ƙarƙashin ka. To da haka da haka dai zaka samu ka dinga tara kuɗi, ko da a ce kai baka saka kuɗi ba, ko kuma idan ka saka kuɗin ma bai wuce irin 500 ma, ka gane, kamar 500 ɗin da suka baka yanzu, kaga kana yin rijista za su baka 500. To zaka iya shiga wannan VIP 1 ɗin, yadda in ka gayyato mutane zaka samu kaso 6 na abin da wannan mutumin ya samu. Misali idan ya samu ₦500 yayin yin rijista, to za ka kasa ₦500 zuwa kaso, misali ka wari kaso 6 a cikin kaso 100 na ₦500, nawa za ka samu? To wannan kaso 6n daga ₦500 ɗin da ya samu, kaga shine abin da za ka samu idan ka shiga VIP 1 ɗin. Haka zalika idan ya saka kuɗi ₦500, nan ma za ka samu kaso 6 na abin da ya saka. Haka zalika idan ya saka 5,000 ko sama da haka, duk wannan dai da kake gani, duk wanda mutum ya sa ga 50,000, 16,000, 5,000, 5,000, gashi nan dai daga 5,000 zuwa 500 ya tsaya. To duk ko nawa ma ya saka, kai ma za ka samu kaso 6 na abin da ya saka bisa 100.
To wannan ita ce hanyar da zaka bi a wannan application ɗin ka samu kuɗi insha Allah, wanda in dai ka yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinka, iya adadin abin da zaka samu. Saboda haka wannan ita ce hanyar da zaka bi wajen samun kuɗi a cikin wannan application. Saboda haka idan wannan bidiyo ya burge ku, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.